الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin 22 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 27 ga watan Jun, shekara ta 2016. A ci gaba da karatun littafin Alƙaulin Nadi fi ru'an Nabi allati ra'aha aw awwalaha na Abu Muhammad Muhammad bin Insan Farhat, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. A yau za mu tashi a ru'a aljami'a. Mun gane wata bakan damiyan mafarki, bakan damiyan mafarki da manzon Allah yi. Shine za mu zauna mu tattauna mu ji abin da wannan mafarki ya kunsa. Malai ce an Samurata bin Jundub radiyallahu anhu qala, daga Samura ɗan Jundub, Allah ya ƙara mashi yadda, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama yu'na mimma yuksiru an yaqula li ashabihi. Yana daga abin da annabi yake ba da kulawa da yawa da gaske a kan shi shine kullum sai ya ce masahabban shi, hal ra'a ahadun minkum ru'ya? Shin cikin ku ya mafarki? Shin akwai wanda ya mafarki a cikin ku? Ƙala Jundub ya ce, ko Samurat ɗan Jundub ya ce, fa ya ƙusu alaihi man sha Allahu an ya ƙus. Mutum ya ba annabi labarin mafarkin da ya yi, sai annabi sai mai fassara abin da Allah maɗaukin sarki ya hore mai ne mai bayanin fassara mafarkin shi. Wa innahu qala lana zata gadatin, wata ran da safe annabi sai ya ce da mu, kun ga su sabai suna da wani yanayi na saiti da kuma zumunci, kun gane, ba wani abu da suke ɓoyewa, duk abin da annabi ya tambaye su kawai sai su faɗi kai tsaye. Amma yanzu mutum za a tambaye shi sai ga yana ta nuku-nuku da magana, kuma abin da yake ɓaɓɓoyewan shine sinadarin da zai fayyace abin da ake son a yi mai bayani. Saboda mutanenmu na farko ba su aminta da waɗanda ƙila suke rayuwa da su ba, kuma har suka amince masa addini da sauran abubuwa, shi ke saka mutane cikin matsaloli, ba su da tsari, ba su da kan gado. Amma su sahabbai da yake ba haka suke ba, in annabi ya ce waye mafarki, duk wanda ya sai ya faɗi, sai annabi ya mai bayani. Innahu atanin lailata, annabi ya ce daren da ya wuce an zo mini, atiyani, wasu mutane biyu na ga sun zo man cikin bacci. Wa innahuma, waɗannan mutum biyu da suka zo waje na, ibta'athani, sai suka tada ni. Kun gane? Annabi yana bacci, a cikin baccin sai ya ga kaman an tashe shi. Ba wai yana bacci ne aka tashe shi koma kun firgigib ido biyu ba, a cikin baccin ne ya ga haka. Wa innahuma qala li, su mutum biyun nan sai na ji sun ce da ni, in talik, mu tafi. Wa inni talaqtu ma'ahuma, annabi ya ce sai na tafi tare da su. Wa inna ataina ala rajulin muttaji'un, ya ce sai na ga mun je mun samu wani mutum a kwance. Kun gani? A kwance haka a rigingine, ba ganin rigingine ba, yana kallon sama, a kwance mutumin yake. Wa idza akharu qa'imun alaihi bi sakhara, sai ga wani a tsaye shi kuma yana ɗauke da ƙaton dutse. Kin san dutsen da ake ce kan kura? Eh, wani dutse ne wanda ke ba yake ɗaukan shi ba, ƙaton dutse wanda ake ciko da shi in za a yi DPC, shi ake shimfiɗawa kafin a zuba kankara a kan shi. Duk wacce ta taɓa wuce gidan mai, in ana gina gidan mai, ai za ga an zuba wasu manya-manyan duwatsu ko? Wannan shine kan kura. To shi mutumin yana riƙe da kan kura a hannun shi, zai ɗauki kan Wanda yake kwance sai ya ɗaura kan kura ɗaya, sai ya ɗauki ɗaya haka, ya sama sama ya kwaɗa mashi a kai. Kan sai ya watsi, ya dagargaji, ya rudurgu, rududdugi. Dutsen sai ya bonsin, ya tsalle. Sai shi wannan mutumin da ke fasa kan wancan sai ya je ɗauko dutsen inda ya tafi. Kafin ya dawo kan ya koma yadda yake. Yana dawowa ya ƙara maka mashi. Kun gano wannan da kyau? Haka annabi ya ga yana yi. Wa iza huwa ya hawi alaihi bis sahara, ya ce sai ga ya kwandala mai wannan mangwalelan dutse. Fayas lagu ra'asahu, sai rududduga kanshi. Fayata dahdahu, fayata dahdahu alhajaru, sai dutsen ya bouncing, sai faɗi can gefe hahuna. Fayat ba'ul hajara, sai mutumin ya bi dutsen. Mun gano wannan da kyau ko? Ya akhuzuhu, ya ɗauko. Kama yarji'u, fama yarji'u ilayhi hatta yasihha ra'suhu kama kana. Kafin ya dawo kai ya koma yadda yake. An gane? Wannan yana cikin bala'i. Sun mai odu alaihi, sai ƙara maimaita dukan shi da wannan dutse. Fa yaf'alu bihi mithla ma fa'ala al-marrata al-ula, sai mai kaman yanda ya mai a duka na farko. Yanzu Allah ki dan gwada, ki dan samu ko kamar wannan fensir din. Wannan fensir din ki samu kan kumban ki haka, in zaki iya dore ki bashi kwas, ki je inda zaki ci. Fensirin nan ba dutse ba. Kin san bala'i ne wannan abin ko? To haka ake mashi. Kala fa qultu lahuma, sai na ce ma waɗannan abokan tafiya nawa, subhanallah, man ma haza, wa wannan kuma? Qala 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 li, sai suka ce da ni, a'a, in talik, in talik, kai mu tafi, mu tafi, mu tafi, mu tafi. Fantalaqna, annabi ya ce aka muka kama muka tafi. Fa ataina ala rajulin mustalqin liqafahu, sai ga wani mutum ya kwanta, shi ma me ya rigingini ƙiyin shi a ƙasa. Wa idza akharu qa'imun alaihi bi kalubin, shi kuma wani yana riƙe da wani irin fafa keken makami min hadidin na ƙarfe. Fa yusharshiru shidugahu, shidukahu a shiduk, sai sa wannan ƙarfen yana kartawa har sai ya kwakushe nan ɗin shi. Kun gano nan ɓangaren in yana jujjuya shi yana misali, ya sunan wani abu wanda ake wani abu da yara suke talla, hikima. Ba kun ga abin yana da faɗi haka ba, yana da cike-ciken abubuwa. To kamar wannan abin yake mai kaifi, zai cusa a bakin sai ya radar daga nan gaba ɗaya, sai komo yana radar daga nan, kafin ya gama da nan, nan ya warke. Haka zai komo yana kwance yana caccakawa, yana caɓa-caɓa da bakin, haka zai kacaccala fuskan. Kila ba maki kin taɓa ciwon haƙori, an taɓa cire miki haƙori ko? Yaya cire haƙori da daɗi ko? Allah ya kiyaye. To shine sai yake cewa in ya dinga caka wannan abin ila ƙafawa sai ya kai ƙeyin shi, wa man kharahu har sai ya fasa tsakanin hancin shi. Kun gano wannan da kyau ko? Ila ƙafahu haka nan ya fasa nan har sai ya taɓo ƙeya. Wa ainai wa ainahu, in ya kamo wajen idon shi kuma yana cakawa ila ƙafahu har sai ya kai ƙeya. In ya gama da wannan ɓangaren yana koma wannan ɓangaren sai ta da ya me ya warke, ya fasa baki, ya fasa hanci, ya fasa idanu. Kun gano wannan da kyau ko? Kuma kafin ya dawo daga wannan ɓangaren wancan ɓangaren ya warke. Qala rubbama qala Abu Raja, mai ruwaya Abu Raja ya ce fa yashukku, yana fasa wajen yana tsagawa. Qala summa yatahawwalu ila al-janib al-akhar, in ya gama da wannan ɓangaren sai kuma wancan ɓangaren. Fa yaf'alu bihi mithla ma fa'ala bil janib al-awwali, sai mai kaman yanda ya ma wancan ɓangare na farko. Fama yafrugu min zalikal janibi, kafin ya gama da wannan ɓangaren, hatta ya sihha zalikal janibu, sai ɓangaren da ya ɓata ɗin can ya koma ya haɗe kaman ba a komi a wajen ba, kama kana, kamar yadda yake a baya. Summa ya'udu alaihi, sai ƙara komowa ma wancan ɓangaren. Fa yaf'alu bihi misla ma fa'ala al-marrata al-ula, Sai mai a kaman yadda ya a karan farko, ya ci gaba da cakawa, yana sokawa, yana gurzawa, yana kacalcale ƙasusuwa, yana kace-kace da jiyoji, yana caccaka nama, yana fatattaka shi. Jama'a, bala'in ya kai me? Bala'i ya kai bala'i. Allah ya kiyaye. Ƙala qultu subhanallah. Nabi ce subhanallah, ma hadha ne? Waɗannan mutanen kuma me ya faru da su? Ma hadha ne? Waɗannan mutum biyu kuma a'a ya haka? Ƙala ƙala li, annabi ya ce sai suka ce man su abokan tafiya na, in ɗalik, in ɗalik, kai mu tafi, kai mu tafi. Fantalakana, muka manya muka tafi. Fataina ala mithli tannuri, muna zuwa sai muka tadda wani abu kaman tanda. Qala wa ahsabu annahu kana yaqulu, mai ruwa ya ce ina tsammanin annabi ya ce ne fa'iza fihi laghatun wa aswatun, sai ji sauti na kururuwa da iface-iface. Qala fattala ana fihi, ya ce sai muka leƙa, fa'iza rijalun wa nisa'un uratun, ce sai ga maza da mata ne cike a cikin wannan abu mai kamantan da tsirara. Wa idahum ya'tihim lahabun min asfala minhum, ya ce sai ga harshen wuta ya shigo cikin wannan tandan. Wa idza atahum zalika lahabu, in wannan bakin wutan ya shiga cikin inda suke, daudau, sai su fara ihu suna tsalle kamar za su fito. Kun gano wannan da kyau ko? Haka suke cikin wannan bala'i. Qala qultu lahum, sai na ce da su, ma haula, su waye waɗannan kuma? Qala qala li, sai su abokan tafiya na sai suka ce man in talik, in talik, kai dai mu je, kai dai mu je. Qala fantalaqna, na dai bi kawai muka ci gaba tafiya. Fatena ala naharin, ya ce haka muka je muka tarar da wani ɗan tafki. Hasibtu annahu kana yaqulu ahmaran mithla dami, mai ruwa ya ce ina tsammanin ya ce jajajir ne wannan tafki kamar jini. Fa'iza fin nahari rijalun, fa'iza fin nahari rajulun sabihun, ya ce a cikin wannan ruwan na jinin sai na ga wani yana iyo, yasbahu, yana yo iyo. Wa iza ala shattin nahari, a gefen wannan kuma wannan ɗan tafkin, rajulun, akwai wani mutum, kada jama'a inda hu hijaratan kasira, ya tara duwatsu masu yawa a kusa da shi. Wa idza zalika sabihu yathbahu ma yathbahu, shi wancan mai iyan zai yo iyo, ya yo iyo har sai ya zo dab da gaba. Summa ya'ti zalika alladhi qad jama'a indahu hijara, sai wanda yake tattare da waɗancan duwatsun sai ya matso. Fayyafgharu fahu, sai ya ɗauki wannan dutsen ya challa shi a bakin shi. Mun gano wannan? Sai kaman ya cafe, ya cake mai a baki. Fayulqimuhul hajar, sai dutsen sai cake a cikin bakin shi, sai zama kaman ya harba shi baya, sai koma cikin wannan ruwan. Fayan ɗaliku yasbahu, sai ƙara komowa yana iyo. Summa yarju ilaihi, ya komo gaba. Kullama raja ilaihi, duk sanda ya zo gaba wajen wannan mai duwatsun, fagara fahu, sai kwaɗa mai dutsen a baki. Fa alƙamahu, sai shirge bakin shi kamar ya haɗi ya loma. Kun gano wannan da kyau ku? Sai wannan dutsen ya ja shi da ƙarfin tsiya ya tura shi baya. Qala qultu ma hazani, annabi ne ce a'a, waɗannan mutum biyu kuma su ne suwa, kuma me haka ya faru da su haka? Qala qala li, ya ce sai a ce da ni in talik, in talik, kai dai mu je, kai dai mu tafi. Fantalaqna, ya ce sai mu tafi. Fantalaqna, sai muka tafi. Fataina ala rajulin karihil mar'ati, ya ce na je na ga wani mutum wanda bai da kyan gani. Ka akrahi ma anta ra'in, duk wani abin da ka taba gani a duniya to wannan ya fi shi muni. Mun gano wannan da kyau ko? Duk wani abu da ka taba gani a duniya wannan ya fi shi muni. Rajulan mar'atan iza indahu narun, shi duk wani abin da ka taba gani na wani mutum mai mummunan kama, to shi wannan ya fi shi. A kusa da shi akwai wuta, ya hushuha, yana ta hura ta, wa ya tsa haulaha, yana kai da komo a kusa da ita. Ƙala ƙultu, Lahuma, na ce ma waɗannan mutane mutum biyu, ma haza, wa wannan kuma? Ƙala ƙalali, suka ce mai in talik, in talik, kai dai mu tafi, kai dai mu tafi. Fantalakna, ya ce aka muka kama ya muka tafi. Fa'ataina ala rawdatin, sai muka zo wajen wata fadama. Mun gane, mu'tamatin fiha min kulli lau'in rabe, cike take lib-lib da kowane nau'i na 'ya'yan itatuwa da kuma tsirrai da fulawoyi iri-iri masu ban sha'awa. Wa iza baina zaharai rauda rajulun tawilun, a tsakanin wannan dausayi ko wannan lambun sai na ga wani dogon mutum. La akadu ara ra'asahu, saboda tsawon shi ban ganin kanshi. Ƙulan, saboda tsawon shi fis sama, dogo ne. Za ki san Annabi Ibrahim da ya ce ya gani a nan dogo ne na gaske, ba na wasa ba. Kun san dalili? Idan Allah ya azata kika je Maka, kika leƙa maƙamu Ibrahim, mun gano wannan da kyau ko, ke ga kafan shi, za ki mamaki. Mun gano wannan da kyau ko? Kafan Annabi Ibrahim in ke gani za ki mamaki. Dan kafan in kika yi haka da tafin hannunki haka, ke ƙara wani a gefe ma fi shi girma. Kuma dutse ya taka kafan ya burma, ga shaidan kafa na lafiya lau a ciki. Mun gano wannan? To shine ce ya gan shi dogon gaske ne. Wa idha haular rajuli min aksar wildan, ya ce sai ga yara masu yawan gaske, yawan da ra'aituhum qat, wanda ban taba ganin yawan yara irin wannan ba, ga su nan batsa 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 da yawa. Qala qultu lahuma, sai na ce ma waɗannan abokan tafiya nawa, ma haza, wannan kuma waye shi? Wa ma haula, waɗannan yaran da ke kiwo da shi kuma su waye? Ƙala ƙalali, ya ce sai suka ce da ni, in talik, in talik, kai dai mu tafi, kai dai mu tafi. Fantalakna, sai muka tafi. Fatena ila raudatin azima, sai muka zo wajen wani dausayi babba. Lam ara raudatan qattu a'zama minha, ya ce ban taba ganin lambu mai girman wannan ba, wala ahsan, ko lambu mai kyan wannan ba. Faƙala li, sai suka ce da ni, irka, hau. Fartaƙaitu, sai na hau, fiha, cikin wannan inda suka ce in hau ɗin. Ƙala fartaƙaina fiha fantahaina ila madinatin mabniyatin, ya ce sai mun na ga da muka shiga kamar mun shiga wani birni ne ginanne bilabni zahabin, wanda an gina garin gaba ɗaya da tubali na zinare, walabni fidda, wasu gine-ginen kuma da tubali na azurfa. Fatena babal Madina, sai muka zo kofan wannan garin. Fastaftahana, sai muka kwankwasa. Fafutiha lana, sai aka buɗe mana. Fadakhalna, Annabi ya ce sai muka shiga. Fatalaqana fiha rijalun, a cikin wannan birni sai muka ga wasu mutane. Shatarun min khalqihim ka ahsani ma anta ra'in, rabin halittansu yana da kyan gani, kyan da baka taba ganin kyakkyawan mutum kama haka ba. Wa shatarun, mun gane, wani ɓangaren kuwa ka aqbahi ma anta ra'in, munin shi baka taba ganin abu mai muni kama haka ba. Ƙala ƙala lahum, ya ce sai aka ce da su, izhabu, ku tafi, faka fi zalikan nahar, ku je ku fada cikin wancan ɗan tafkin. Ƙala fa'izan naharu mu'taridun, kawai sai ya ce sai na ga wani tafki gashi nan ya bayyana, ya jare ka annama ma'uhu mahadun minal bayadi, fari ne ƙar, kun gane, ruwan wajen. Fa zahabu fa waqa'u fihi, suka je suka a'abka, sun marajau ilaina, suka dawo wajenmu. Wa qad dhahaba zalika su'u, wannan mugun kaman ya tafi, anhum, wa saru fi ahsani sura, suka zama cikin kama mai kyau. Qala qalali, sai aka ce da ni, hazihi jannatu adnin, kaga wannan inda muka zo ita ce aljannan nan ta zama.
Wa hazaka manziluka, kaga can nan ne gidanka. Ƙala fasama basari su'udan, nabi ji sai ɗaga ido na sama, fa'iza kasurun mislu rababatul baida, ya ce sai na angu wani gida can fari kar kaman kwai. Ƙala ƙala li, suka ce haza ka manziluka, kaga wancan shine gidanka. Ƙala qultu barakallahu lakuma, annabi ya ce to ku Allah ya muku albarka. Zarani fa adkhuluhu, ku bar ni in je in shiga gidana. Ƙala suka ce amma al'ana fala, a nan yanzu a'a, ba ka ba shiga gidanka. Wa anta dakhiluhu, amma kwantar da hankalinka don shiga wannan gidan fa kana nan babu daɗewa, lokacin shiga gidan yana nan zai zo, za ka shiga ba matsala. Kun gano wannan da kyau ko? Ƙala fa qultu lahuma, ya ce sai na ce ma waɗannan, fa inni qad ra'aytu munzu laylati ajaban, ya ce a wannan tafiyan dare da muka yi da ku na ga abubuwan ban mamaki. Fa ma hadha alladhi ra'aytu, ku man bayanin abubuwan nan da na gani mana. Qala qala li, suka ce da ni, amma inna sanukhbiruka, kwantar da hankalinka za mu maka bayani. Amma ar-rajul al-awwal, kaga mutumin farko da ka haɗu da shi, alladhi ataita alaihi yuslagu ra'suhu bil hajar, wannan da ake fasa kanshi da dutsen nan, fa innahu ar-rajulu alladhi ya'khudhu al-qur'an, shine mutumin da ya iya alqur'ani har ya haddace, fa yarfuduhu, sai ya watsi da alqur'anin, wa yanamu an salatil maktuba, kuma yana bacci ya makara bai sallan asuba ba, sallan asuba ya wuce shi, gashi ya iya qur'ani. Wani ma har sallan isha'i ma bai yi akan lokaci, wani ma ya kwanta baccin azahar, magara azahar da la'asar ma su wuce duk bai yi su ba. Amma rajulun ladhi ataita alaihi yusharsharu shiduquhu, wanda ka kuma ana fasa bakin nan nashi ila qafahu, a haƙarƙarin shi na fasa har ƙiya nan ma har ƙiya, hanci, ido har ƙiya, wa ainahu, da idan shi ila qafahu zuwa ƙiya, fa innahu ar-rajulu yaghdu min baitihi, mutum da zai waye gari ne daga gidan shi, fa yakdhibul kadhiba, ya kirkiri ƙarya, tablugul afaq, wanda ta kewaye gari. Kun gane? Mutum ya zuba ƙarya, ai ta labari, labarin wannan ƙaryan ta kai ko'ina, azaban da za a yi mai a kabari kenan. Kin ji ke da yake ƙarya ba ki damu ba, ko kike yawo da ƙarya ba ki damu ba, kin ji bala'in da za ki shiga. Mun gane? Wa Ammar rijalu wan nisa'u al'uratu, matan nan maza da maza, mata da mazan nan tsirara, alladhina fi misli bina'i tannur, wanda suke cikin kaman ginin mai tandan nan, humuz zunatu wa zawani, mazinata maza da mata kenan za a tara su, azaban da za a masa a kabari kenan. Wa amma rajulun ladhi ataita alaihi yasbahu fi nahari, amma wanda kaje kaga yana iyan nan a ruwan jini, yulqamul hijara, ana jifan shi da dutsen nan yana haɗiyewa, fa innahu akilur riba, mai cin riba kenan, ba ya ci daɗi a duniya ba, zai ci wahala a kabari. Wa amma rajulul karihul mar'ati, wannan mutumin wanda yake da mugun kama ɗin nan, alladhi inda nare, wanda yake wajen wuta, ya hushuha, yana rura ta ɗin nan, wa yas'a haulaha, yana kai da komowa a gefenta, fa innahu malik, ai malik ne hazinu jahannama, mai gadin jahannama. Wa amma rajul tawil, dogon mutumin nan, alladhi fi rawda, wanda yake cikin dausayin nan, fa innahu Ibrahim, Annabi Ibrahim ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa ammal wildan alladhi hawlahu, ya'yan da ke kewaye da shi kuma, fa kulli mauludin mata alal fitra, duk yaron da ya mutu ne akan addini, bai balaga bai mutu a haka, to can za a je a aje shi. Qala fa qala ba'dul muslimina ya rasulullah, sai wasu daga cikin musulmi suka ce wa auladul mushrikina, ƴaƴan mushrikai fa? Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya ce wa auladul mushrikina, har ƴaƴan arnama, da ɗan da ya mutu bai balaga ba, to makaranta Annabi Ibrahim za a kai shi. Wa ammal qaumul ladina kanu shataran minhum hasanun, wanda kuma ɓangaren jikinsu mai kyau, ɓangare kuma mara kyau, wa shatarun qabihun, ɗaya ɓangare mara kyau, Fa innahum qaumun khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'a. Sune wanda suka raba kafa, wani aikin su mai kyau, wani aikin su mara kyau. Fatajawaza Allahu anhum, Allah ya yafe musu. Cewa da aka je su fada wannan kogin, abin da suka yi kenan. Sai akwai hankali. Zaman da suka yi ɓangaren su da kyau, ɓangaren su mara kyau, cikin azaba suke ba, cikin damuwa ne. Kake ce to bari mu raba kafa wani an taba tsiyan mu, kila ba maki mu dace da wani kikkire tuba. Ana hadisi ingantacce ne, al-Imam al-Bukhari fitar da shi a lamba na 747, Muslim ya fitar da shi wani ɓangare na wannan hadisi a lamba na 2275. Qala Ibn Hajar, Ibn Hajar ya faɗi fi Fatahul Bari, fi Fatihil Bari, a juz'i na shafi na 466, ya ce wa fihi anna lihtimami bi amrin ru'ya bi su'ali anha. Kun ga damuwan da annabi ya game da al'amarin mafarki har yake yawan tambaya akan ta, wa fadl ta'biruha, da bayyana falalan fassara ta, wastihbabi zalika ba'da salati subhi, da kuma ana son a fassara mafarki bayan sallar asuba ne. Li'annahu alwaqtu alladhi yakunu fihi balul mujtami'an, saboda lokacin ne tunani yake a tare. Kun gano wannan? In za a fassara mafarki bayan asuba ake yin shi. Amma ke sai ki rubuto mafarki da rana tsaka, ya ce a fassara mu. Lokacin hayaniya ya shige ki, hayaniya ya shiga wanda zai fassara mafarkin. An gano wannan? In kike mafarkin sai a ce ki bari sai nan gaba za a fassara maki. Sai a duba ɗaya daga cikin lokutan sai a fassara. Wa fihi istiqbal al-imam li ashabi ba'da salah. A cikin wannan kuma akwai musahabbancin liman in ya gama sallah ya juyo ya kalli mamun shi. Idza lam yakun ba'daha ratiba wa arada an yu'adhdhima aw ko yaftihim wa yahkuma bainahum. Malaji idza lam yakun ba'daha ratiba, in ya zama babu wani abu, wa arada an yu'adhihim, in yana nufin ya masu wa'azi, aw yaftihim, ko ya ba su fatawa, aw ya hukuma bainahum, ko zai masu wani hukunci. Kun gane? Ba zai juya yana kallon nan yana masu wa'azi ko yana masu jawabi, a'a, zai zo ya zauna ne kalle su, su kalle shi masu jawabi. Wa fi anna tarku istiqbal al-qibla lil iqbal alaihim la yukra. Juya ma al-qibla ba irin wannan dan ka fuskanci wanda yake masa jawabi, shari'a bata ki wannan ba. Bal yushra'u, an shar'anta wannan kal khatib, kaman wane liman in zai jawabin huɗu ba. Yanzu misali haka kawai mutum ya juya ma alƙibla baya ba kyau, amma ba gashi na juya ma alƙibla baya ba. Saboda me? Saboda za mu yi karatu ne, saboda za mu yi wa'azi ne, wannan babu laifi. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Wannan mafarki na annabi shahararre ne aiko, kusan kowa ta san wannan mafarkin. To idan Allah madaukin sarki ya kai mu gobe, za mu yi magana akan mutumin da ya mafarki ya ga annabi. To ya za a yi? Babban magana kenan. Za ku ji abubuwan alherai da yawa a cikin wannan babin in Allah ya so. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.